Yanzu dai shine maganan zama da wannan mutumin, yaushe za a zauna ko ba za a zauna ba. Kafin mu zo maganan zama za a zauna ko ba za a zauna ba, akwai 'yan uwa mutanen Mali wanda suke aiko da saƙuna zuwa ga wannan wato mu'assasa ɗin. Da haka 'yan uwa mutanen Mali, muna sanar da ku cewa lallai saƙonku ya iso ta hanyar ainihin wato Alhaji Hamisu da ke Nijar. Haka dukkan 'yan uwa da suka ba da saƙo na gudunmawa zuwa ga wannan mu'assasa, zuwa ga Alhaji Hamisu, muna sanar da su cewa lallai saƙonsu ya ƙara su. Da haka muna muku fatan alheri, Allah ya saka muku da alheri, Allah ya tsare muku dukiyarku, ya tsare muku mutuncinku, ya buɗa muku ƙofofin arzikin fiye da yadda ku kuke neman arzikin, sannan ya yi muku babban arziki na samun makotaka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bayan rayuwa ta ƙare an koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan akwai Bakari, muna maka addu'a wannan makaranta cewa ɗanka Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi lafiya, Allah ka sa aikin da za a yi a yi shi ainihin wato a sa. Akwai wani hadisi ƙwaya ɗaya da wani bawan Allah ya turo da tambaya wanda nake so in ba da amsa a kansa don yana da alaƙa da irin shubuhohi wannan bawan Allah ya ainihin. Amma kafin in tafi kan wannan shubuhar, kamar yadda muka yi bayani jiya, kuma kun ga ba tare da mun san hakikanin me ke faruwa ba, sai ga sako da rahotanni sun fita dangane da matsayin gwamnatin jihar Kano cewa maganar zama da za a yi yana nan. Wa inna ma ɗaliban wannan mutumin ne kawai suka zo suna yaɗa ƙaryace-ƙaryace cewa wai ba maganan za a ainihin wato yi zama. Maganan zama yana nan daren da kyau, za a yi shi da izinin Allah. Amma bari mu ji a bayani daga shi Baba Impossible.
Adamu Baba Impossible ya ce jama'a ba su fahimci bayanin da gwamnati ta yi a baya ba. A cewarsa, yau Litinin za a miƙa wa Gwamna Ganduje rahoto kan shirya muƙabalar.
Ai ba ci aka yi a mako 2 za a yi mukabala ba. Aka ce gwamnati ta ce a je a shirya cikin mako 2 a zo mata da rahoto. Duk kwamitin da aka kafa sun kammala rahoto, za a miƙa wa mai girma gwamna. Bayan gwamna ya yi sitibin ɗin rahoto ya kammala, zai sa ranar da za a yi. Amma su malamai a ɓangaren su sun yi shirin, ba shirin gwamnati ba ne. Amma shirin gwamnati, kwamitoci sun zazzauna da wanda za a gayyato daga wajen Kano an faɗe su, da waɗanda za a gayyato na cikin gida an gayyace su, da na tsaro da waye, duk an gama an kammala. Za a miƙa mai gwamna, in Allah ya mai girma gwamna, rahoto gobe.
Ga dai wannan. Ka gane. Ya ɗauki, amma zai ka wannan zai maka.
A shi kenan wannan.
To, jama'a, an fara jin rahoton shi Baba Impossible, amma bari za mu dawo da shi farko, mu ji me yake ainihin wato cewa dangane da wannan rahoto na shi.
Daga cikin malamai an samu sun fito suna cewa ba buƙatar ma gwamnati ta ita wannan. Shin ya kuka?
Adamu Baba Impossible ya ce jama'a ba su fahimci bayanin da gwamnati ta yi a baya ba. A cewarsa, yau Litinin za a miƙa wa Gwamna Ganduje rahoto kan shirya muƙabalar.
Ai ba ci aka ta ce a je a shirya cikin mako 2 a zo mata da rahoto. Duk kwamitin da aka kafa sun kammala rahoto, za a miƙa wa mai girma gwamna Litinin idan Allah ya kai mu. Daga nan ne bayan gwamna ya yi sitibin ɗin rahoto ya kammala, zai sa ranar da za a yi. Amma su malamai a ɓangaren su sun yi shirin, ba shirin gwamnati ba ne. Amma shirin gwamnati, kwamitoci sun zazzauna da wanda za a gayyato daga wajen Kano an faɗe su, da waɗanda za a gayyato na cikin gida an gayyace su, da na tsaro da waye, duk an gama an kammala. Za a miƙa mai gwamna, in Allah ya mai girma gwamna, rahoto gobe. To kuma sai mu saurari abin da gwamnati za ta ce. Ita take da ikon sa rana. Dama ba ta ce yau za a yi musabaka ba, ta ce ta ba da mako 2 a shirya. Ta kafa kwamiti, kwamitin kuma ya gama aikinsa.
Kamar mai sauraro zai so ya ji, shin waɗanne kwamitoci ne gwamnatin ta kafa a wancan lokaci?
A ba kwamitoci aka kafa ba. Kwamiti.
Ka san gwamnati ba za ta yi abu ba ai sai ta yi kwamiti don ya kawo mata rahoto, sannan ta duba rahoton ta yi wani abu. Ba kwamitoci aka je an kafa kwamitin kaza an kafa, a'a, kwamiti aka kafa wanda ya ƙunshi waɗansu jami'an gwamnati, kuma sun gama aikinsu sun kawo gwamnati, za su ba gwamnati gobe.
To ga wasu daga cikin malamai an samu sun fito suna cewa ba buƙatar ma gwamnati ta ita wannan muƙabala. Shin ya kuka ji da wannan, me matsayin gwamnatin Kano a kai?
A babu ruwanmu da wani malami dan ya ce kar ai. Gwamnati abin da ta ce, wanda malamai suka kalubalanta ya ce a yi masa adalci, a ba shi dama ya tattauna da malamai. Gwamna ya ce na karɓi wannan, na karɓi roƙonsa, kuma mun ce malaman su zo a tattauna. To shi za mu saurari kuma wani dan ya ce shi kara tattauna, bayan ga wanda suka kawo ƙorafi wataƙila baya cikin su, wanda suka kawo ƙorafi sun kawo an karɓa, wanda kuma ake ƙorafi a kansa shi kuma ya roƙa an karɓa, sai kuma wani ya fito ya ce kara yi.
To gwamnatin tarayya.
To jama'a, wannan in ba a manta ba, yayin da jiya ya cika Lahadi, mutane suka yi hasashen sati 2, sai suke ta tsammanin cewa jiya ne za a yi zama, sai suka ji shiru. Wanda wannan su kuma ɗaliban wannan mutumin ba su damar bari su yaɗa ƙarerai wasu daga cikinsu kamar wannan zama cewa ba za a yi shi ba. Wannan zama, kamar yadda muka faɗa, yana nan daram da kyau, da izinin Allah za a yi shi. Yawmal furqani, yawmal taqal jama'ani tana nan zuwa. Wa inna ma kai wani hadisi ne nake so in yi magana a kansa, wanda yana daga cikin su haƙuri su bi ni in warware hadisin nan yanzu nan da izinin Allah. Wannan hadisi ya zo cikin littafin al-Imam al-Bukhari, ya kawo shi mai lamba ta 672. A babin da al-Imam al-Bukhari ya kawo shi, abin mamaki, babul kibr, babin da ke magana akan girman kai. Sannan ya kawo isnadi daga waƙala Muhammad bin Isa haddasana Hushaim akbarana nam da ma'anan innahu, lalle yadda al'amarin yake, kanat al'amatu baiwa min ima'i ahlil Madinati, daga cikin bayan Madina, la ta'khudhu bi yadi rasulillahi fatantaliqu bi haythu sha'at. Sai suka fassara kalmar la ta'khudhu takan kama hannun annabi inda take so. To wannan yana cikin hadisai da suka yi musu fassara ta ɓanna wajen cewa an ci mutuncin annabi, ta yadda baiwa ma sai ta zo ta kama annabi ta ja hannunsa ta yi ta yawo da shi duk inda ta ga dama a Madina har sai ya biya mata buƙata. Da kuma wanda ya zo cikin wato littafin Sunan Ibn Majah, al-Imam Ibn Majah ya rasu hijira 273, shi ma ya kawo shi mai lamba ta 4177. Hadisi qala ya ce haddathana Abdus Samad wa Salm bin Qutaybah qala haddathana Shu'ba an Ali bin Zaid. Kun gani, daga Ali bin Zaid an Anas bin Malik qala ya ce in kanat al-amatu min ahli al-madinati la ta'khudhu bi yadi Rasulillahi kama yanzi'u yadahu min yadiha hatta tazhaba bihi haythu sha'at min ahli al-madina, min al-madinati fi hajatiha. Sai suka fassara cewa in kanat al-amatu, lalle yadda al'amarin yake, baiwa mace min ahli al-madinati, daga cikin mutanen Madina. Sai suka fassara kalmar la ta'khudhu, lallai takan kama hannun manzon Allah, wai fa ma yanzu annabi bai cire yadahu hannunsa min yadiha daga hannunta hatta ta zahaba bihi, har sai ta tafi da shi annabi har su sha'at min al-madinati, duk inda ta ga dama a cikin Madina shi biya mata bukatarta. Wannan yana suka ci an zagi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Al-imam Ibn Majah ya kawo wannan hadisin a babul bara'ati min al-kibri wat tawadu, babun da ke magana ka kuɓuta daga girman kai ka zama kana da tawadu, wanda na tabbatar ko shakka babu duk musulman da ke sauraron mu ya san cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shine wanda ya fi kowa tawadu. To irin waɗannan nassoshin, jama'a, ba a ɗaukan su ko a ƙur'ani ne a yi musu irin wannan fassara ta kai tsaye. Misali, yanzu Allah ya faɗa, ya kalli annabi da sahabbai ya ce wala qad nasarakumullahu bi badrin, Allah ya taimake ku a yaƙin Badar wa antum azilla. Idan muka ɗauki kalman azilla, Wanda za mu ga abin da take nufi a asalin laranta na larabci shine kaskanci take nufi. In wani ya ce zai ma hadisin annabi irin wannan fassara, to ka kawo masa wannan ayar ka ce ya fassara ta. Daga ran da ya ɗauki doron larabcin ya fassara ya ce wa antum azilla, to kaga ya jingina wa annabi kaskanci da sahabbai. In ko ya ce larabcin ba zai ɗauki haka ba, dole sai dai a nemo wani abu. To kai menene dalilin da yasa wannan gabar kai mata fassara ta gundarin larabci baka nemo wasu nassoshi ba? Kaga yayin da ka ce wa antum azilla ma'anarsa shine ɗan kaɗan, ka dogara da wazkuru idan antum qalilun mustad'afuna fil ardi takhafuna an yatakhaffafakum an-nasu. To mu ma sai mu ce maka ai ba wannan hadisin ba kaɗai, akwai hadisai wanda suka zo wanda ya kamata a ce kayi jam'i. Zan zo zan yi bayani. Al-Imam al-Bukhari ya kawo babin da ke magana yadda za a yi wa mata mubaya'a, hadisi na 1866. Urwatu bin Zubair yake cewa anna Aisha ta zaujan Nabi sallallahu alaihi wasallama qalat, take cewa kanatil mu'minatu, mata mu'mine sun kasance idza hajarna ila rasulillahi, in suka yi hijira suka zo wajen manzon Allah, yumtahanna bi qaulillahi azza wa jalla, akan jarraba su saboda faɗin Allah cewa ya ayyuhan nabi idza ja'aka almu'minatu yubayyi'unaka ala an la yushrikna billahi shay'a wa la yusrikna wa la yuznina wa la yaqtulna awladahunna, har zuwa ƙarshe. Qalat, take cewa Aisha, faman aqarra bi hadha min almu'minati, duk wanda ya tabbatar da wannan to yana daga cikin masu imani. Faqad aqarra bil mihnati, to ya tabbatar da jarrabawar da aka yi masa. Sai ta ce wa kana rasulullahi idan aqarrna bidhalika, annabi ya kasance idan mata suka tabbatar da wannan min qaulihinna, daga maganarsu, qala lahunna rasulullahi, sai annabi yakan ce masu in talikna, ku tashi, faqad ba kun riga kun mun mubaya'a. Wala wallahi, sai na Aisha take cewa na rantsi da Allah, ma massat yadu rasulullahi, tunda manzon Allah yake bai taɓa shafar, ma massat yadu rasulullahi yadu mar'atin qaddun, tunda annabi yake wallahi bai taɓa ɗaukar hannunsa ya taɓa wata mata ba wacce ba tashi ba, ghairi sai annahu yubayi'uhunna bil kalami. Matan da suka zo suka yi ma annabin bai'a, kada wani ya ji Qur'ani ya ce yubayi'unaka a ɗauka cewa irin yadda maza suka yi wa annabi, har Allah ya ce innal ladina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim, kada wani ya ɗauka cewa mata ma sun ɗauko hannunsu sun ɗora kan manzon Allah ne. Sai ta ce wallahi tunda annabi yake bai taɓa ɗauka hannun shi ya taɓa hannun ya taɓa ainihin wato wata mata ba. In ka ji an ce annabi ya taɓa wata mata, to wacce ta halatta ya taɓa ne, ko muharramarsa ko matarsa. To shine take cewa qalat Aisha wallahi ma akhadha rasulullahi ala an-nisa'i qattun illa ma amara Allah ta'ala wa ma abada dai, wa kana yaqulu lahunna idza akhadha alaihinna, idan sai ce qad baya'atukunna kalaman, annabi yakan ce kun riga kun mun mubaya'a, na karɓa ta hanyar magana. To in kai ba zindiki ba ne, akwai wani abu na kana so sai ka jingina wa manzon Allah batanci. Sanda ka ga hadisi a can an ce wata mata a zahirin hadisin kamar tana zuwa ta kama hannun manzon Allah, sai kuma kaga ga matar annabi ta ruwaito ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai taɓa taɓa hannun wata mata ba. To abin da ya kamata ka yi wannan hadisin sai ka nemi wancan mai ma'anarsa, kamar yadda in ka ga a Ƙur'ani Allah ya ce nan wajen walaqad nasarakum Allahu bi badrin wa antum azilla, to ba zuwa za ka yi ka ce annabi da sahabbai kaskantattu ba ne, ayi magana ka ce waye ya faɗa, ka ce ai kai ba ruwanka, Allah ne ya faɗa a Ƙur'ani ka gani. Sai ka nemi azilla a nan wajen, shin akwai wani nassi da Ƙur'ani da ya fassara shi da zai sa a kauce masa fassararsa ta zahirin larabci ko babu? Wannan shine abin da ya kamata a ce ai. Kuma irin waɗannan nassoshin suna nan a Ƙur'ani, wanda duk wanda ya ce zai musu fassara irin wannan fassara ta gatari.
Abinda shi kawai ya fahimta haka maka ilzami da su, ba za dai mu tsaya rikicin da kai ya inganta ko bai inganta ba. In mun tafi suratu shu'ara'i, za mu ga Annabi Musa sanda suke tattaunawa da Fir'auna, da yake ce masa qala alam nurabbika fina walidan wa labista fina min umrika sini. Kaga wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta min al-kafirin. Wai yanzu an samu qalbul haqa'iqi, Musa ne Fir'auna ke ce masa kafiri. Kun ga kafiri a nan ba ma'anarsa ta wanda ya fita babban musulunci ba, a'a, wa anta min al-kafirin, kana daga cikin waɗanda suka butulci. To shi yasa har ya ce masa a baya wa tilka ni'matun tamunnuha alayya, wannan ni'imar da kai mun ita ce ta baka damar da zaka zo kana mun gori haka bautar da bani Isra'ila. Kaga sai ya ce qala fa'altuha idan wa ana min ad-dali. To wannan ba zan fassara ba, amma kowa ya san kalmar ad-dali matacce take nufi ko. To yanzu za a yi fassarar Qur'ani irin wannan doran, to na bakka da wannan nassin wanda duk ya ga zai ɗauko ilaftawa Annabi Musa ya ce ɓatacce ne, don haka Ƙur'ani ya faɗa kuma haka zahirin larabcin yake nuni, to sai ya ɗauka. Haka nan abin da ya sa maka wa mutane gyara kenan cewa Allah da ya ce wa annabi waje daka dal, na rantse da Allah da ba Ƙur'ani ba ne, da hadisin annabi ne ya faɗi wannan, da sun yi ihu sun ci an ci mutuncin manzon Allah, gashi an ce wa annabi ɓatacce. To wannan nassin ma shi ma na waje daka dallan na bakka da shi, amma tun da kaga can Allah ya ce ma dalla sahibukum wa ma gawa, ya ce nan waje daka dallan fahada, to dole ka nemi menene a can wajen ma'anar waje daka dallan fahada. To nan hadisan nan tunda manzon Allah sallama aka ruwaito aka ce a zahirin hadisi ga wata mata kamar ta kama hannun shi, sannan aka ruwaito cewa annabi wata mata bata taba kama hannun shi ba, to sai a koma sai a ga mai hadisin yake nufi. Sannan na ba da misalai ko a jiya nake cewa yanzu hatta ba sahabbai ba, hatta annabawa sai da aka kai koma akan cewa shin ismar su mutlaqa ce ko ba mutlaqa ba ce, sai da aka yi haka. Da haka na ba da misali na ce yanzu da Allah ya ce wa Annabi Adamu ya ce wala taqraba hadhihi shajarata fatakuna min adh-dhalimin, kuma Annabi Adamu daga ƙarshe ya ce daga bakinsa ya zo yana itirafi yana rabbana zalamna anfusana. Da abin ya shafi wasu mutane ne kuma ba Qur'ani ba ne, da yanzu an samu wani mara mutunci yana cewa Annabi Adamu azzalimi, in an yi magana ce Allah ne ya faɗa ba shi ya faɗa ba. Ga Yunus bin Matta da kansa ya ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Ga Annabi Musa ya faɗa ya ce ƙala hadha min amali shaitan innahu aduwwun mudillun mubin. Qala rabbi bima an'amta alayya qala rabbi inni zalamtu nafsi faghfir li faghfara la. Shi ma ya faɗa haka. To duk irin waɗannan nasoshin na bakka da su, kai musu fassara ta doron yadda suke a larabcin. Su kuma waɗannan mutanen da ake magana da su a siyaƙi na farko. To bari mu koma kan hadisin. Abu na farko da ke cikin wannan hadisi shine maganar da aka faɗa cikin wannan hadisi. Aka ce in kanat al'amatu, wanda al'ama ita ce baiwa, shine wato la ta'khudhu, takan zo, sai suka ainihin wato fassara kalman al'akhdhu shine ta kama hannun manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shine na farko abin da ake nufi shine al'amatu almar'atu luka, matar da aka mallake ta. Akhudhu bi yadihi, ba wai zuwa take ta kama hannun manzon Allah ba, a'a, shine tatlubu musa'adatahu fayulabbi talabaha, takan zo ta nemi taimakon manzon Allah, sai manzon Allah ya amsa buƙatar ta wajen gudunmawar da ta zo nema, wayan qadu laha, jawo wajen buƙatar da ta zo da ita i saurare ta yi mata. Malamai suka ce walaysa muradu, ba wai ana nufi ba ne maska yadihi, wai tana zuwa ta shafa hannun annabi ta kama shi ta tafi da shi. Fatantaliqu bihi shine tazhabu wa yazhabu ma'aha idza hajat musa'adatuha lidhihabi. Wannan cewa fatantaliqu bihi, Idan buƙatar ta kai annabi sai ya tashi ya je don ya warware matsalar ta, annabi yakan tashi. Wannan fa ana so a nuna girman annabi ne ta yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bayi ma wanda ake ganin su ba kowa ba ne, in suka zo wa annabi da buƙata, annabi yakan saurare su ya je warware matsalar su ya dawo. Wanda kowa ya sani, ga mace baiwa Barira ce aka yanta ta, mijinta tunda ita ya ce shi bawa ne, tana da dama in ta ga dama ta zauna da shi, tana da dama in ta ga dama ta rabu da shi. Ta tada rikici ta ce mijin ya zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana kuka, ya ce annabi ya taimake shi a kanta. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana da iko, ko Abubakar ko Umaru ko Usman ko Ali, ba su ba ne manya a musulunci, ya ce yana kiran wani ya taso. Kai annaba ne kaɗai kake sallah ya kira ka, ka zo ka saurare shi, sallar ba ta yanke ba ka koma ka ci gaba da sallar, bisa ga ƙa'ida na ya ayyuhal ladina amanu stajibu lillahi wa lirrasul. Amma annabi tashi ya tafi gidan Barira, ba kiran ta ba. Kun ga yanayin mu'amalar annabi ya nuna haka hadda bayi, abin da ya kamata ma ya kira a zo wani lokaci ba zai kira ba, sai ya tashi ya je ya warware matsalar ya dawo. Wannan fa shine abin da hadisin yake nufi fa. Ba wai mace za ta zo ta kama annabi ba kamar ɗan jagora tana jan shi ƙi, a'a, sai inda ta ga dama. To wannan ita ce fassarar da muke cewa ta gatari ana wa hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine al'amatu almar'atul mamluka, mace wacce aka mallake ta baiwa, la ta'khudhu bi yadihi, shine ai tatlubu musa'adatahu, takan zo ta nemi taimakon annabi, fa yulabbi talabaha, kuma annabi amsa mata bukatan bari ya je warware matsalar ta ya dawo. Walaysa muradu maska yadihi, ba ana nufin ta zo ta shafa hannunsa ta kama shi ba. Maganan fatantaliqu bihi shine tazhabu wa yazhabu ma'aha, idan ta tafi inda za a je a warware matsalar sai annabi shi ma ije gurin. Wannan fa shine abin da hadisin yake nufi fa. Amma waɗannan mutanen, jama'a ai haƙuri, wannan hadisi ina warware shi ne saboda wani ne ya turo ya ce da Allah yana buƙatar a yi masa wannan bayani. To zan tafi na farko mu ɗauki kalman lata a kuzu tana kama. Shin kalman akaza ya akuzu ko a ƙur'ani idan mun gan shi ma'ana ɗaya za mu bashi? Ɗaya kenan. Idan muka koma littafin Allah alƙur'ani, za mu ga Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo kalman al'akhadhu a ƙur'ani da wajen ma'ana guda biyar. Na farko, alƙur'ani yakan faɗi al'akhdhu da ma'anan alƙabul, karɓa. Allah ya ce wa iz akhadna minan nabiyina mithaqahum, da kuma inda Allah madaukakin sarki yake faɗa yake ta wa iz akhadha Allahu mithaqan nabiyina lama atitukum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunnahu qala aqartum qala aqarrtum wa akhadtum ala dhalikum isri qalu aqrarna. To maganar cewa akhadtum ala dhalikum isri, kun karɓa alƙawari na akan wannan akhadha a nan wajen da ma'anan qabiltu, qalu aqararna. Kun ga a nan akhadha ba da ma'anar ka kama abu ka damƙe shi ba, dan nan karɓan ba karɓa ba ce hissi, karɓa ce ma'anawi, karɓa ce ma'anawi. Wannan a cikin alƙur'ani kenan. Sannan al'akhzu a ƙur'ani yana zuwa da ma'anan alhabsu, tsara abu. Allah Maɗaukakin sarki ya kawo maganar Annabi Yusuf da ya ce faquz ahadana makana, da kuma ƙala ma'adallah anna indahu inna iban labalim, da kuma ma kana li ya'khudha akahu fi dinil maliki. Duka a nan wajen yana nufin tsarewa ne, ba kamawa kai ka riƙe ba. Sannan kama abu yana zuwa da ma'anar Allah ya ce wa kadhalika akhdhu rabbika idza aqadha alqura wa hiya zalima inna akhzahu alimun shadid. Kaga nan wajen ba za ka ce Allah ya kama wata alƙarya ba irin kamun da ake wa abu da hannu. A'a, wa kadhalika akhdhu rabbika idza akhadha alqura wa hiya zalima. Sannan al-akhdhu yana zuwa da ma'anan al-qatl, kamar yadda Allah ya ce wa hammat kullu ummatin bi rasulihim liya'khuzuhu ay yaqtuluhu, dan su kashe annabi. Sannan kalman al-akhdhu tana zuwa da ma'anan al-asru, A kama ka a tsare ka a matsayin fursunan yaƙi, kamar yadda Allah ya ce faqtul mushrikina haythu wajadtumuhum wa khuzuhum, ku kama su, wa hasruhum. To wannan kaga kalmar al'akazu a Qur'ani ma'anar ma da take zuwa da shi kenan. To sai ka duba ka gani, in kana la ta'khuzu, yayin da yake zuwa da ma'anan alqabul, karɓar abu, yayin da yake zuwa da ma'anan tsarewa, yayin da yake zuwa da ma'anan azaba a Qur'ani kaɗai, kisa, mayar da mutum fursunan yaƙi. To ya za ka zo a hadisi kawai ka ga la ta'khuzu, ba za ka bashi wata ma'ana ba sai ma'anar kamawa kawai, in a Ƙur'ani ba zai ɗauki haka ba? Wannan shine fassara ta gatari da muka ce mutane sana akhzu da ke cikin hadisin nassa ta lugar Larabci ba. Al-akhdhu da ma'anan at-talabu, mace tana zuwa ta nema wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba tana zuwa ta kama hannun annabi ba. Na ɗaya kenan. Na biyu, ita kanta kalman ainihin wato hannu ɗin wacce take zuwa a cikin Alƙur'ani, na farko asali dama kowa ya sani idan an ce hannu, to dama wa'annan ababen guda biyu su ake faɗa da ma'anar mai hannu. Amma daga nan za mu ga cewa aka yi isti'ara na kalman alyadu, sai amfani da shi akan matsayi babba. Sannan walwaƙa, natsuwa, a tariq ana ce mata hanya, a hanya ana ce mata yadu. Wa man ubul, hana zalunci ana ce masa yadu, ƙarfi ana ce masa yadu, iko akan abu ana ce masa yadu, as-sultan ana ce masa yadu, wal milk, in kana da ƙarfin mulki ana ce masa yadu. Sannan aljama'a wal akal wal nadab, da jama'a da cin abinci da nadama da algiyas da al-islam da azzullu da an-ni'ima da al-isan, duka waɗannan ana ce musu fa al-yadu, hannu. To yanzu bari mu ba Alqur'ani sai mu gani mai Allah subhanahu wa ta'ala. Akan ce hadha fi yadi fulani, shine ai fi hauzihi wa mulkihi, yayin da yake karci aw ya afu wallazi bi yadihi uqdatun nikahi. Kaga aw ya afu wallazi bi yadihi, wanda a hannunsa ne, ba da ma'anar abin yana riƙe a hannunsa ba. Dan nan bi yadihi ma'ana ce ma'anawi ne, ba hissi ba ne. Da ake cewa an ɗaura aure, ai kowa ya san ba igiya ake janyowa ba daga nan gir, a janyo igiya daga nan gir sannan a ɗaura, sai a ce an ɗaura aure. Ɗauri ne ma'anawi, ba ɗauri ba ne hissi. To da haka yayin da kake wata ke ƙarƙashin kulawarka, sai Allah ya ce abin yana hannunka. Na ɗaya kenan. Da haka akan ce wali fulanun yadun ala kaza, shine quwwatun wa tasallutun, idan yana da ƙarfi akan ainihin wato abu. Sannan akan ce hannun wani wato a ɗaure take. Wannan ibara ne an imsakin ni'am. Wannan ibara ne idan Allah ya yi maka ni'ima ka riƙe ta, ka ƙi ba mutane. Shi yasa Allah sai ya ce wala taj'al yadaka magalulatan ila unuqika wala tabsutha kullal basti. Idan kana da kyauta da yawa, akan faɗa hannu ibara ne na ni'ima, kana bayarwa da yawa. Idan ka riƙe, ibara ne na ruwa. Sannan akan faɗi ainihin wato a kalman alyadu da ma'anan al'uwa. Ba muna karanta Ƙur'ani ba, za mu ga gurare da yawa tuka bi ruhil qudus da ma'anan qawwatuka ko qawwatu yadaka, na ƙarfafa hannayenka. Wannan za mu ga Ƙur'ani na faɗan wannan. To shi yasa za mu ga Allah sai ya ce ulul aidi wal absar. Kun ga wannan da ya ambaci Annabi Dawud ya ce ulul aidi wal absar, nan ishara ne ilal quwwatil mawjuda lahum. Wa dhkur ibadana Dawud zul aidi, shine kaga ma'abucin ainihin wato ƙarfi. Da kuma faɗin Allah da ya ce hatta yutul jizyata an yadin wa hum sagiruna, nan duk ana nufin sai sun ba da jizya lokacin kukuna da ƙarfi, su suna ainihin wato kaskantattu. Wannan duk yana daga cikin ɗauka. Sannan yana ɗaukar hannu na ainihin wato haƙiƙa da makamantansu. Don haka nan wajen a dunkule hadisi abin da yake nufi shine baiwa mace la ta'khudhu bi yadihi, shine ay tatlubu musa'adatahu, takan zo ta nemi taimakon manzon Allah. Fa yulabbi talabaha, sai annabi ya karɓa buƙatar da ta zo da ita. Wa yanqadu laha, sai ijawu wajen ya biya mata buƙatar da ta zo.
Walaysa al-muradu maska yadihi. Kuma in ka duba shuru na hadisi zaka ga an faɗi wannan. Fatantaliqu bihi haythu sha'at, shine tazhabu wa yazhabu ma'aha idza hatajat, idan buƙatar ta kai sai an je inda take a bata gudunmawa. Ana yi ko a zamanin nan baka ganin manyan malamai wanda suke ƙasa da su wajen daraja, sai ga wani malami ya tashi ya je gaida wata ɗaliba ko kai mata wata gudunmawa yayin da take buƙatar a kai mata gudunmawa. Ba ana yi ba. To wannan shine da haka wanda al-Imam Ibn Majah ya kawo a babul bara'ati min al-kibar, babin da ke magana barranta daga girman kai, shi ma haka da ya kawo ya ce la ta'khudhu bi yadi rasulillahi fa ma yanzu yadahu, wato min yadiha hatta tazhaba bihi. Ma yanzu yadahu min yadiha ay annahu yatba'uha ila haythu malat, duk inda ta karkata ta ji inda buƙatar ta take, to za a same ta dan a warware mata matsalarta. Wannan kuma ya tabbata, ba wai ana nufin idan annabi ya ɗauki hannun shi ya ɗora akan hannunta ba, a'a, bai cire, a'a. Sannan kuma kowa ya san hukuncin ‘ya'ya mata bayi ya bambanta da hukuncin mata ‘ya'ya a musulunci. Wannan shine da haka hadisin fa yana nuna tawadu'un annabi ne, ta yadda mace baiwa idan ta zo da buƙata ta cewa annabi ga gudunmawar da take buƙata, idan gudunmawar ya kai aje inda take a warware matsalarta, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai kaskanta matsayinta na ita baiwa ce, dan cikar faɗin Allah cewa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina, yakan tashi ya je warware matsalar ta dawo. To irin waɗannan hadisan su ne muke cewa ana musu fassarar gatari. Su wannan mugun mutumin sai zai ɗauki irin wannan, sai faɗi kalmomi, sai jingina wa annabi, sai ce malaman hadisi ne suka ainihin wato faɗa. In mutum ya kawo maka wannan hadisin, to kai kuma ka kawo masa ya za ka yi jam'insa tsakaninsa da hadisi da ta ce annabi bai taɓa taɓa hannun wata mata ba. Dole wannan ya zama yana da ma'ana, wancan a nemo masa wa, a nemo masa ainihin wato ma'ana. Wannan shine yadda ake ta'amuli da hatta nassoshi na Ƙur'ani da kuma nassoshi na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wannan ina ganin an tambaya ce wani ɗan uwa ya aiko, kuma da izinin Allah na san a gurguje mun amsa ainihin wato tambaya ɗin gwargwadon ba tare da mun tsawaita ba, saboda kada abin ya ainihin wato yi tsawo, kuma karatun ba za mu bar shi ya tsawo ba. Za mu dakatar da karatun haka sai idan Allah ya kai mu gobe. Kuma mutane zama yana nan daram da kyau za a yi shi yau, ba gudu ba ja da baya. Za mu sake sa muryar ita gwamnatin jihar Kano, mutane su ji cewa mutane ne suka samu ruɗu. Ita gwamnati ta ce ta ba da sati 2, sati biyun da ta ce ta bayar, wanda za su yi zaman su su je su shirya. Idan sun gama, ita kuma gwamnati ta zo ta yi nata shirin, sai ta fitar da ranar da za a yi zama. Da haka zama yana nan da izinin Allah. Bari mu
Adamu Baba Impossible ya ce jama'a ba su fahimci bayanin da gwamnati ta yi a baya ba. A cewarsa yau Litinin za a miƙa wa gwamna Ganduje rahoto kan shirya muƙabalar.
Ai ba ce aka yi a mako 2 za a yi mukabala ba. Aka ce gwamnati ta ce a je a shirya cikin mako 2 a zo mata da rahoto. Duk kwamitin da
Kunji ya ce ba cewa aka yi a mako 2 za a yi muƙabala ba. Ya ce a je a shirya ne, abinda aka faɗa kenan. Su kuma kawai daga Lahadi ta zo ba a yi wasu suka ga ai dama ce bari su yaɗa ƙarya. Yi ana gudu, bari mu ci gaba.
Aka kafa sun kammala rahoto, za a miƙa wa mai girma gwamna ne idan Allah ya kai mu. Daga nan ne bayan gwamna ya yi sitidin ɗin rahoto ya kammala, zai sa ranar da za a yi. Amma su malamai a ɓangaren su sun yi shirin, ba shirin gwamnati ba ne. Amma shirin gwamnati, kwamitoci sun zazzauna da wanda za a gayyato daga wajen Kano an faɗe su, da waɗanda za a gayyato na cikin gida an gayyace su, da na tsaro da waye, duk an gama an kammala. Za a miƙa mai gwamna in Allah ya mai girma gwamna rahoto gobe. To kuma sai mu saurari abin da gwamnati za ta ce. Ita take da ikon sa rana. Dama ba ta ce yau za a yi musabaka ba, ta ce ta ba da mako 2 a shirya. To ta kafa aikinsa.
Kamar mai sauraro sai ya ji gwamnatin ta kafa a wancan lokaci.
A ba kwamitoci ya kafa ba. Kwamiti, ka san gwamnati ba za ta yi abu ba ai sai ta yi kwamiti don ya kawo mata rahoto, sannan ta duba rahoton ta yi wani abu. Ba kwamitoci aka je an kafa kwamitin kaza an kafa, a'a.
Kwamiti aka kafa wanda ya ƙunshi waɗansu jami'an gwamnati, kuma sun gama aikinsu sun kawo gwamnati, za su ba gwamnati gobe.
To ga wasu daga cikin malamai an samu sun fito suna cewa ba buƙatar ma gwamnati ta ita wannan muƙabala. Shin ya kuka ji da wannan, me matsayin gwamnatin Kano a kai?
A babu ruwanmu da wani malami dan ya ce kar ai. Gwamnati abin da ta ce, wanda malamai suka kalubalanta ya ce a yi masa adalci, a ba shi dama ya tattauna da malamai. Gwamna ya ce na karɓi wannan, na karɓi roƙonsa, kuma mun ce malaman su zo a tattauna. To shi za mu saurari kuma wani dan ya ce shi kara tattauna, bayan ga wanda suka kawo ƙorafi wataƙila baya cikin su. Wanda suka kawo ƙorafi sun kawo an karɓa, wanda kuma ake ƙorafi a kansa shi kuma ya roƙa an karɓa, sai kuma wani ya fito ya ce kara yi.
To gwamnatin tarayya da rundunar sojin saman ƙasa.
To jama'a, da haka insha Allah wannan karatu ba za mu bar shi tsawo ba. Wannan dai hadisi na dai san insha Allah ga duk mutumin da zuciyar shi ba rashin lafiya ba ne ba ta da shi, wanda duk zuciyarsa take lafiya lau akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, na san wannan abin da muka faɗa a hadisin nan shine fahimtar da ya kamata ma hadisin. Da zaran kai fahimta akasin haka, ka ce ga wata magana an jingina wa annabi, mace tana zuwa na kama hannun shi ta tafi da shi duk inda ta ga dama ya biya mata buƙata, ka fassara shi da ma'anan yi zina da ita, to kai tsinanne ne, akwai zuciya a kama sa wannan a zuciyarka, to akwai rashin lafiya a zuciyarka. Wasu yadda suke a duniya haka suke a mutane hukunci. Idan wani shi ba yadda za a wange lafiya sai wani abu ya faru, to sai da zaran aka ce mai an ga wani da mace, to hukunci yake yi yadda fa yake fa, to haka kowa yake ba. Saboda haka irin waɗannan tun daga su kafiran da na cikin gidan, wani ma za ka ga ana tuhumarsa cewa ana zargin shi da kaza. To abin da ma zarginsa ake yi mafi muni, sai kuma kaga ya zo ya faɗa ya ce wai yana ba da kariya ga kaza. Shi dama arna da suke faɗa, dan arne ya abu dama me bai arne ba zai iya yi ba, babun mamaki ba ne. Haka wannan shine abin da hadisin yake faɗa, ba wai ana nufin a zahirinsa ba. Inda da lokaci na ga dama duk inda kalman yadu ta zo a Ƙur'ani da sai na baje ta saboda wannan dalilin, sannan kuma mu faɗi ma'anar ita kanta kalman yadu ɗin a Ƙur'ani. Akwai kanka in an kira yadu ɗin kai kanka baka isa ka bata ma'anar hannu ba, dan ba za ta iya ɗaukar haka ba. Yana nan da yawa yanzu irin su huwa allazi arsala riyaha bushran bayna yadayhi, da ka fassara shi gaban hannun rahama, la tuqaddimu wa rasuli, gashi nan wanda nan ba yana nufin hannu ba ne ko. To kaga duk irin wa'annan suna nan a cikin Alqur'ani. Nazzala alayka alkitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi, wanda kaga yadayhi yana iya ɗaukar hannaye guda biyu, amma a nan ba za ka ce musaddiqan lima bayna yadayhi ba, hannaye guda biyu ba za ka bashi wannan ma'anar ba. To irin wannan yana nan a cikin Alqur'ani da lokaci yayi da mun baje su, mun ba da ma'anar ainihin wato ma'anarsu da dama wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa. Da aka bai yiwa wani ya zo kai ɗauki kalmar la ta'khudhu, tunda ya riga ya san fassarar ta kawai kamawa, yadu ya san ma'anar ta kawai hannu, shi a larabcinsa ya fahimci haka ya zo ya fassara, bayan su malaman hadisan nan suna da kamus nasu, bai kuma ya ga su mai suke cewa ya lizimta musu abin da ba fahimtar su ba ne. Duk mutumin da ya haka bakin azzalimi ne ko bakin jahili. Wannan shine abin da za mu faɗa akan wannan hadisi. Wa bi hadha al-qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.